Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani ga iyaye mata, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna karatu a cikin Suratu Talaq, sura ta 65 idan aka fara irgen surori daga sama, wato daga Suratul Fatiha. Yau da ikon Allah muna fatan za mu kammala surar a yau, kuma muna fata ya zama shine darasi na ƙarshe na iyaye mata a wannan wata na Ramadana mai albarka, insha Allah. Darasi na maza zai ci gaba na 'yan kwanaki, insha Allah ta'ala, gabanin shi ma mu dakatar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum da ya sa mu a cikin bayin da aka gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu girma da siffofinsa masu daraja maɗaukaka. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan hanyar sama daidaiciya, ya kuma ɗauki rayuwarmu yana mai yadda da mu. Dukkan bukatunmu a nan na alkhairi muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana, sharri Allah ta'ala shi tunkuɗe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa addu'o'i da muka yi ta gabatarwa a wannan wata mai albarka karɓaɓɓu ne. Alheri da muke nema a wurinsa ya bamu, sharri muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. ‘Ya'yanmu Allah ta'ala ya ƙara musu albarka. Waɗanda a cikin zaman aure suke da jarrabawa kala-kala, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye musu. Waɗanda suke neman haihuwa, Allah ya ba su mai albarka. Wanda rayuwa ta ƙuntata gare su, Allah ta'ala ya sauwaƙa musu. Mu da muke da ‘ya'ya, Allah ya ƙara musu albarka, ya sauwaƙa mana tarbiyyansu. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suke marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suke da marasa lafiya suke jinya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani abin da ya dame mu, Allah ya magance mana. Dukkan wani abin da muke nema a wurinsa subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa azuminmu da sauran ibadunmu karɓaɓɓu ne. Allah ta'ala ya sa muna cikin jama'ar da aka ‘yanta su zuwa aljanna a wannan wata mai albarka.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.
آمين.
Yau da ikon Allah saura ayoyi guda biyar ne a surar, wanda bisa ga ɗabi'a ba ma iya karatun da ya wuce suro ayoyi guda biyu. Amma a yau mai iya yiwuwa za mu yi ƙoƙari insha Allah mu kammala, tunda ayoyin ba su da alaƙa da hukunce-hukunce irin na baya da ke da alaƙa da idda ko kuma tsarki na iyaye mata ko abin da ya kama da wannan, wanda ke da bayanai da dama. Waɗannan abin da suka saura ya fi alaƙa ne da abin da ya shafi tarihi, ya fi alaƙa da abin da ya shafi biyayya zuwa ga ƙur'ani da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa ali da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma wasu daga cikin siffofin bayan Allah na ƙwarai. Sai kuma aka rufe sura ɗin da magana akan halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya na sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai da kuma al'amarin da ke faruwa tsakaninsu, don mu tabbatar da cewa akan komai da komai Allah mai iko ne. Allah, ba mu da kokonto, kai mai iko ne kan komai da komai. Aran masu a karanta mana ayoyin da suka sawwaka insha Allah ta'ala har zuwa ƙarshen sura ɗin kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha. Sau da dama akan samu alƙarya da ta saba wa mahaliccinta, umarnin mahaliccinta, wa rusulihi, da manzannin da ya turo. Fahasabnaha hisaban shadida, sai mu mata hisabi, hisabi mai tsanani. Wa azabnaha azaban nukura, sai mu mata azaba, azaba wacce da ke abun tsoro. In an ce nukura, abu da yake is horrible, abu ne da yake ba da tsoro, ba wanda ke so ya faru gare shi. Wannan aya ta 8 a cikin Suratul Talaq tana bayyana mana ne cewa akwai al'ummomin da suka rigaye mu. Waɗannan al'ummomi da suka rigaye mu sun yi wa Allah taurin kai, sun saba umarnin Allah, sun ƙi yi wa manzanninsa biyayya. Tun a nan duniya Allah ta'ala ya fara azabtar da su gabanin aje lahira su samu cikakken sakamakon aikinsu. Kuma wannan yake bayyana mana idan fa a yau a rayuwa ana sabon Allah muka ga babu abin da ya faru gare mu, ba mun fi ƙarfin Allah ba ne. Duk duniya babu mutumin da ya fi ƙarfin Allah.
Babu ƙabilar da tafi ƙarfin Allah, babu ƙasar da tafi ƙarfin Allah, babu wani organization a duniya da ya fi ƙarfin Allah. Kawai sai dai muna cin albarkacin hukunci na Allah na zai jinkirta ne sai mun je filin kiyama ya mana hisabi. Amma al'ummomin da suka rigaye mu tun daga nan duniya suke laifi, kuma daga nan duniya Allah ta'ala yake saka musu sakamakon irin ayyuka da suka aikata mai muni, wanda ake musu ɗan shigo ba zurfi a nuna musu an je lahira kuma Allah ya musu kamu na gaba ɗaya. Wa ka'ayyin min ƙaryatin, kalmar wa ka'ayyin ƙa'ida ana kiransa ismul adad ne likathirin, wato suna ne da ke bayyana abin da ya biyo bayan nan na adadi ne mai yawa, kamar yadda Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi bayyana cikin Tafsirul Qur'anil Azim cewa wa ka'ayyin yana zuwa da sunan ismul adad ne, wato likathir, wato suna na adadi mai yawa. Haka Imam Sheikh Sayyid Tantawi rahmatullahi alai cikin Alwasit shi ma ya bayyana a matsayin ismul adad ne. Don haka wa ka'ayyin min qaryatin, adadi da yawa, sau da yawa akan samu wata alƙarya ko gari ko ƙasa ko wata ƙabila da ke zaune a wuri ɗaya. Duka wannan yaka amsa sunan alƙarya idan ya zo a Ƙur'ani. Atat an amri rabbiha, kalmar atat shine ta yi taurin kai ko kuma ta saba umarnin mahaliccinta, wa rusulihi, da manzannin da ya tura zuwa ga al'umma. Da kalmar atat na zuwa da ma'anan asat, wato ta saba, kamar yadda ainihin al-mufassir Hussein bin Mas'ud al-Baghawi rahmatullahi alaihi ya kawo cikin Ma'alimut Tanzil cewa asad ɗin nan na nufin atat shine bi ma'ana asat kanan ta saba min amri rabbiha, umurnin mahaliccinta. Gabanin mu wuce mu sai mu duba a yanzu umurnin mahalicci nawa aka saba a zamantakewa na aure, a ɗaura aure, a yin biki, a tarbiyyar 'ya'ya, a shigan da 'ya'ya suke yi kayansu, a mu'amalarsu a makaranta da makamantansu. Sai mu duba nawa aka saba. Allah ya ce fa hasabuna ha hisaban shadida, sai muka yi wa wannan alkarya din, wato ana nufin mutanen alkarya, sai muka musu hisabi, hisabi wanda yake mai tsanani. Wa azabna ha, muka azabtar da alkaryar, wato mutanen alkarya din, azaban nukura, azaba abun tsoro, wanda kunne ma ya ji labarin ta tsoro yake ji, kunne ya ji labarin azabar tsoro yake ji. Ƙur'ani ya ba mu labarin irin jama'ar da Allah ya musu azaba da yawa tun a nan duniya. Daga cikin mashhurai akwai kaman guda huɗu da suka shahara, wanda akwai kissarsu a cikin Suratul A'raf. Misalai kawai zan bayar: akwai a cikin Suratul Qamar, akwai a cikin Suratul Haqqa da makamantansu. Kissosin sun yi ta maimaituwa a Ƙur'ani, kuma ba wai Allah yana ba mu labari a Ƙur'ani kawai don mu ji mu yi dariya ba ne. A'a, ana gaya mana ne don mu ɗauki izina. Mu ɗauki izina shine mu shiga taitayinmu, mu sani cewa abin da ya faru gare su har a yanzu Allah zai iya jarraba mu da makamancinsa, duk da dai cewa muna cin albarkacin karantarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Min babil misal, mun san akwai al'umma daga ciki akwai wanda za mu ce mutanen Annabi Nuhu. Mutanen Annabi Nuhu sun saba umarnin Allah, a cikinsu har ɗansa bai masa biyayya ba, wanda kisa ta maimaitu da dama a cikin Ƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya tserar da Annabi Nuhu da 'yan mutane kaɗan da suka yi imani da shi. Sauran jama'ar Annabi Nuhu Allah subhanahu wa ta'ala ya dirkake su. Da me aka dirkake su? Da ruwan tufa na Allah ta'ala ya dirkake su. Mun ga su yadda Allah ta'ala ya wannan ruwa da muke buƙata da ake cewa wai ruwa abokin tafiya, to su sai zama ruwa shine sanadin halakar da su. Sunna ce ta Allah, wani lokaci yakan halakar da mutane da abin da suke so ne. Yau idan aka, Allah ya kiyaye, inda akwai jarraba da za ta zo mutanen duniya a yanzu, da idan Allah ya tashi da ruwan kuɗi zai halakar da mutane.
A yi ta ruwan kuɗi buhu-buhu, ya ta danna mutane yana kashewa. Ba shi ne ta ba? Abin da ake so ɗin da shi Allah yake iya halakar da mutane. Bayan su, idan muka duba, Allah ta'ala ya halakar da mutanen Annabi Hudu, su ne Adawa. Su kuma da suka yi laifi, Allah ya halakar da su da iska ce mai tsanani. Yadda suke katti ne manya, amma iska ce take fisgansu kamar ana cire bishiyar dibino a ƙasa. Iska ne da tsanani. Ai iska, kowa yana buƙatar iska, ba ta da ai oxygen ne muke sheka. Iska ce da muke sheka, ita ce ma wanda in babu ita rayuwar babu ita. Amma da iskar Allah ta'ala ya halakar da su. Allah ya zo ya halakar da mutanen Annabi Sale, su ne Samudawa. Su ma sun yi wa Allah subhanahu wata'ala laifi da suka soke taguwa. Dalilin wannan Allah subhanahu wata'ala su ma ya halakar da su da ƙara mai tsanani. Allah ya dirkake su. Mutanen Annabi Lutu sun yi laifi, suna yin luwatsi, maza na zuwa wa maza ‘yan uwansu, suna mu'amala mai muni da ita da su. A dalilin wannan Allah ta'ala ya dirkake su. Dirkake wanda Allah ya musu, gaba ɗaya garuruwansu ne aka mai da gidajensu suka koma upside down, aka kifar da su. Haka Allah ya halakar da su. Lokacin da ake musu azaba, Ibnul Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alai, dogaro da wasu asar daga wurin sahabbai, ya ce da ake musu azaba, mala'iku sun bar ƙasa suka gudu sama saboda suna tsoron azabar da suka gani a lokacin. Su fa ba su saba wa Allah, amma saboda abin da idonsu ya gani, mala'iku sama suka haura. Har Ibnul Qayyim rahimahullah yake cewa ko a yanzu ake luwaɗi a bayan ƙasa, mala'iku na guduwa don kada irin abin da suka gani ya faru da mutanen Annabi Lutsu ya fara karuwa su ƙara ganinsa. Kuma 'yan adam aka yi wannan azaba da shi yasa Allah ya ce fa'azzabnaha fahasabnaha hisaban shadida wa azabnaha azaban nukura. Misalai a cikin waɗannan kisosi a ran ma ba laifi ka ɗauko koda da Suratul Qamar a babin misali, ka fara da na mutanen Annabi Nuh.
كذبت قوم
Kazzabat qablahum.
كذبت قبلهم قوم نوح.
Fa kazzabu abdana.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
تجري
ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Aran ma mun baka wahala yau. To Allah ya saka da alkhairi. A cikin Suratul Qamar Allah ta'ala ya bayyana mana irin azabar da ya musu. Babu lokacin da za mu yi tafsirin ayoyin duka. Muhallu shahid, Allah ya fara bayyana mana da azabar da ya mutanen Annabi Nuh, da su aka fara daga aya ta 9 har zuwa aya ta 17. Bayan nan Allah ya mana bayanin irin azaba da yau mutanen Annabi Hud, su ne Adawa. Zai zama daga aya ta 18, 19, 20, 21, 22, a nan ya ƙare. Aya ta 23 Allah ta'ala mana bayani akan mutanen Annabi Salih, su ne Samudawa. Tun daga 23 har aya ta 32 akan su ake magana. Aya ta 33 kuma daga nan Allah ya fara bayanin yadda ya halakar da mutanen Annabi Lut masu aikata luwaɗi. Wannan yake bayyana mana cewa al'ummomi da dama da suka fi mu ƙarfi, suka fi mu ji da kai, suka fi mu arziki, suka fi mu mulki, da suka yi wa Allah, Allah ta'ala ya dirkake su. Ashe mu ma da Allah ya bar mu, wallahi ba wai mun fi ƙarfinsa ba ne. Don abin da ke ba da tsoro, waɗancan al'ummomin kowace takan yi laifi ne guda ɗaya babba, akan wannan sai Allah ya dirkake su. Mu kuma abin hatsarin, kusan duk laifuffukan da suka yi mun haɗa su, a yanzu ana yin su.
Inna lillahi wa
Laifin da mutanen Annabi Nuhu suka yi, a yanzu ana makamancinsa, shine karyata annabawan Allah. Laifin da mutanen Annabi Hudu suka yi, a yanzu ana yin makamancinsa, laifi da suka yi na tauye mudu. Laifin da aka yi mutanen Annabi Sale suka yi na soke taguwa, yanzu mutane ma ake kashewa, ba su ji ba su gani ba. Ɗan adam ake kashewa, ba ma dabba ba. Laifin da mutanen Annabi Lutu suka yi, yanzu a cikin al'umma wurare da dama luwaɗi ya zama ruwan dare. Akwai jama'ar da suke ma da aƙidar cewa in ma kana neman kuɗi ko mulki, in baka luwaɗi Allah ba zai baka ba.
Inna lillahi.
So su laifi ɗaya suka yi, Allah ya halakar da su.
Abin hatsarin mu yanzu, duk laifuffukan da suka yi ana yin su a yanzu. Har ma yanzu an ƙara wasu laifuffukan da su ba su ma yi ba. Bayan an haɗa total ɗin duk laifinsu, to a yanzu an ƙara ma laifin da su ba su yi ba. Ƙur'ani bai ba mu labarin akwai wata al'umma da mace ke auren mace ba. Yanzu mata na iya auren mata. Na biyu, ƙur'ani bai ba mu labarin wata al'umma da ɗan adam zai ɗauki mutum haka kawai ya je ya sai da shi don a yi sihiri, a cire wasu ɓangarorin jikinsa, a yi tsafi, a kashe yaro. A yanzu ba ma mutum ba, har marayu ana ɗiba ana tsaye da su don a yi sihiri, a yi tsafi. Mu ɗauki irin waɗannan misalai ɗin. Mu ƙara ma laifin aka yi bayan ana nasu, ana ma ƙara laifin da ƙur'ani bai ba mu labarin wata al'umma ta taɓa yi wa Allah subhanahu wa ta'ala irin wannan laifin ba. So don haka dole mu riƙa shiga taitayinmu. Idan ƙur'ani ya ba mu kissar wasu, mu mun ci albarkacin karantarwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don sunnar Allah ne ya jinkirta mana dalilin biyayya ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wannan aya zai zama cikin Suratul Anfal, aya ta 33. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance zai azabtar da su ba kai kana cikin su. Malaman tafsiri da yawa sun tafi cewa bayan rasuwar fiyayyen halitta, matuƙar muna karanta koyarwarsa, ingantattun karantarwarsa, to insha Allah ta'ala Allah zai jinkirin azaba sai an je filin kiyama. Amma duk da haka kuma ba zai hana daga lokaci Allah ya riƙa cire albarka a rayuwar ba. A yanzu abu da dama da muke ciki dalilin sabon Allah, albarkan abun yayi karanci. Da idan mutum ya yi diploma shekara 50, 60, ganinsa ake mai ilimi, ko ina yana neman aiki. Wasu da diploma suka tafi Turai ma gaba ɗaya suka yi rayuwa. Yau za ka yi digirin ma first class ka ci a engineering, ka shekara 3 babu aikin yi. In ma aka baka aikin aka ɗauke ka, kai daga ganin albashin kasan ko a ƙauyen ku ne ba zai ishe ka ba, bare kana gari kaman Abuja ko Kaduna ko Lagos ko Port Harcourt. Da mai digiri babban mutum ne, yanzu wa yake ganin kawai da kayi digiri ka zama babban mutum? Ga 'yan digiri suna nan ba su iya komai ba sai chatting online, ba su da wata dabara. Allah ya ba su aikin yi. Haihuwa da tana da albarka. Nagarta da kika yi wa iyayenki, mai shekara 50 ko 60 ko 70 ya yi, yaran yanzu ba su iya yin nagarta da biyayya zuwa ga iyayensu. Babu wacce da kai shekara 50, 60 ba da san yi wa mahaifiyarta wanki da shara ba. To yanzu in kika yi wasa, irki tana gida, ba za ta iya wanke miki kayanki ba, umarnin ma ba za ta bi ba, ta taimake ki a kicin ma ba za ta yi ba. In ma kika yi magana sai dai ta haura miki. Haihuwar kanta albarka ta yi karanci. Abinci ma haka ne. Da shekara 40 ma ba ya san ciwon ƙolsa ne? Ni dai ban san ana kiran ƙolsa ba. Yanzu mutum yana da kuɗi, miloniya ne ko biloniya, amma wallahi da ciwon ƙolsa yake fama, kuma ya fi ƙarfin me zai ci. Bacci idan yana yi, ba wai suhur ba, sai ya saka alam a dare ya tashi ya sha madara ya koma ya kwanta. Baccin ma matsala ne in ba a sha madara ba. Abincin idan aka ci, awa 2 cikin kaman an yi gobara, komai ya ƙone. Da ba haka ba ne. Kuɗi da idan mutum yana da naira 5,000, 10,000, a society mai kuɗi ake gani, da wannan kuɗin sai ya sayi mota, ya yi kaza. A yanzu naira 10,000 idan kika yi wasa ko shawarma ba zai ishe ki ba. To mu duba kusan duk al'amura ɗin albarkar su ƙarewa take yi. To sabon Allah yana ƙarar da albarkan komai a rayuwa. Mace ta haihu 'ya'ya bakwai, ba ɗaya da zai iya tashi ya share mata hawaye, sai dai su ƙara mata damuwa. Wane ya je waje kaza ya yi laifi, wane ya zagi wane an kama shi, wane ya ci mutuncin wane, wane ya yi kaza, wane ya zama ɗan sara suka ko kuma wani ɗan kalare ko wani abu. Al'amari duka ya lalace a haka. Allah ta'ala ya gyara mana matasanmu, Allah ya gyara mana 'ya'yanmu mata, Allah ya ɗora su akan hanya madaidaiciya. Allah ya kare su daga sharrin shaidan. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Na'am.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Fadhaqat wabala amriha, sai ta ɗanɗani wabala amriha, sakamakon al'amarinta. Mutanen Annabi Hudu sun ɗanɗana, mutanen Annabi Nuhu sun ɗanɗana, mutanen Annabi Saleh sun ɗanɗana, mutanen Annabi
Salih.
Sale sun ɗanɗana. Dukkaninsu babu waɗanda ba su ɗanɗana ƙarshen al'amarinsu ba. Kowanne da suka saba wa Allah subhanahu wata'ala sun ɗanɗana. Har ma mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Madiyana, su ma Allah ta'ala duka ya dirkake su duka. Me dalili? Dalilin laifi guda ɗaya na tauye mudu. Mu a yanzu ba a tauye mudun ne? Ai tauye mudun ma kala-kala ne a yanzu. Tauye mudu ma kala-kala ne yanzu. Abinci kawai, buhun abinci muka saya, irin dai wanda ake gani za a taimaka da shi wa waɗanda suke da buƙata a cikin Ramadan. A buhun da aka tashi ɗinke wani buhu, tsakiyan buhun sai aka cika shi da dusa, sama sai aka saka abincin, ƙasa aka saka abincin. An sayi abinci ne da sunan mai kyau, mai mutunci, amma tsakiyarsa dusa aka je aka zuba. Ko a jiya iyalai da suka raba abincin suna gaya mu an samu buhu kaza da kaza. Kuma wanda ya ɗinke wannan ɗin mai iya yiwa shi ma yana azumi. In aka ce Allah ya gafarta mana, ya ce amin, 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 Allah ya mana gafara. Amma a wata mai albarka mutum yana iya cin amana. Amma kuma ba duka 'yan kasuwa ke haka ba, akwai da dama kuma da aka saya da babu matsala kwata-kwata. To Allah yawaita mana irin na ƙwarai da so wanda yake bayyana fadhaqat wa bala amriha, sai suka ɗanɗani sakamakon aikinsu, al'amarinsu. Wa kana akibatu amriha khusra, kuma ƙarshen al'amarinsu shine sun shiga uku. Kalmar khusra na fi nutsuwan fassara ta a ƙur'ani da cewa an shiga uku. Wal asr innal insana lafi khusr, kamar yadda yake cikin suratul Asr, na rantse da zamani ko sallar la'asar, ala ikhtilafil mufassirin, lalle dan adam ya shiga uku. Ita kalmar hasara a wurin Balarabe babbar kalma ce mai tada hankalin an ce wane yayi asara. Amma a wurin Bahaushe asara bai cika tada hankalinsa ba. In aka ce asara, wata sai ta ɗauka ma ɗan waken suhur ne ya zube. Abin da ka ɗauka kenan, an yi ɗan waken suhur ya zube. Tun an ce asara ya fi dace a wurin Bahaushe don ya fahimci tafsirin, sai a ce sun shiga uku. So duk wanda ya san Hausa gangaran, in ka ce wance ta shiga uku, to ana firgitar da shi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce wa kana akibatu amriha khusra, ƙarshen al'amarin su shine sun shiga uku. Allah ya kare mu daga shiga uku. Na'am.
أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
A'adda Allahu lahum azaban shadida. Wannan da ya wuce a baya, aya ta 8 da 9, duka a duniya Allah ya musu. Tun daga wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusuliha fahasab wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa azabnaha azaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana akibatu amriha khusra. Wannan a duniya ne. To idan suka je lahira fa, shine a'adda Allahu lahum azaban shadida. Allah ya musu tanadin azaba mai tsanani. Allah ya musu tanadin azaba mai kaiwa makura. A ina kenan wannan? A lahira kenan. Wato su duniya da lahira duka babu nasara. Mutum ne ya faɗo a bishiyar dibino, kuma yana faɗuwa sai wuce cikin rijiya directly. Mafhum? Tayyib. Don haka a'adda Allahu lahum azaban shadida, sai ce fattaqullaha ya ulil albabil ladina amanu. Ku yi takawa ya ku ma'abota cikakken hankali. Qad anzalallahu ilaikum dhikra, Allah ta'ala ya saukar muku da littafi na ambatonsa, Shine Qur'ani, littafin da Allah ta'ala yake kare shi. A'adda Allahu lahum azaban shadida, a lahira Allah ya musu tanadin azaba mai tsanani. Babu lokaci, amma mun san irin azaba ta lahira da Allah subhanahu wata'ala yake yi wa mutanen banza. Mun san irin azabar da Allah ta'ala yake musu.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce bal kazzabu bisa'a, bal ba haka ba, sun karya tashin kiyama ne. Sai muka yi tanadi ga wanda ya karyata tashin kiyama da wutar sa'ir. Wa atadna liman kazzaba bisa'ati sa'ira. Sai ya ce me?
إذا رأته.
Wa idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Wannan cikin Suratul Furqan, aya ta 11 da 12 da 13 da 14. Idan suka hango wuta, 'yan wuta daga nesa, wuta tana ƙugi, tana fushi, tana fisga a filin kiyama. Ita wutar fisga take, kamar yadda ya tabbata a sunna, mala'iku ne suke kawo wuta a filin kiyama. Kamar wutar jahannama, fiyayyen halitta ya ce tana da linzami 70,000. Kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ke kamawa. In muka duba adadin mala'ikun da ke riƙe wutar jahannama gobe kiyama, suna janta tana jansu, sun kai mala'ika biliyan 4 da miliyan 900. Su ne masu jawo ta, kuma mutum za a saka a ciki. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Allah ka samu wanye lafiya. Allah ka kare mu daga wuta da aikin 'yan wuta. Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da au hunalika thubura. Idan 'yan wuta suka shiga wuta, za su yi ta ihu, "Halaka, halaka, halaka!" Maimakon a ce ku yi haƙuri. In a duniya ne, in mutum na kuka ana cewa yi haƙuri, Allah zai ba da lada, Allah zai kaza. To suna halaka, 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 sai su ji wata murya daga nesa na cewa la tad'ul yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. A yau kar ku kira halaka guda ɗaya, ku yi ta kiran halaka da yawa, ku yi ta yi da yawa, ina ruwan wani da ku? Wato mutum ya yi kuka ma a ce yi haƙuri da Allah, a yi haƙuri, a yi haƙuri, wallahi rahama ne. A can mutum ya yi kukan sai a ce ƙara bai isa ba, wannan yi kukan hawaye ne, yi kukan jini mana ƙara. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan wuta da haka addallahu lahum azaban shadida. Wannan ita ce irin azabar da Allah ya musu tanadi. Fattaqullaha, ku yi taqwa, ya ulil albabil ladina amanu, ya ku ma'abota hankali. Al albab jam'i ne na lub, lubbi kuma yana ɗaukan al'aql ne. Don haka an ce fattaqullaha ya ulil albab, ai shine fattaqullaha ya ulil uqul, ya ku ma'abota hankali. Don ita shari'a da masu cikakken hankali take magana. Shi yasa wanda yake yana da tabuwar hankali ma shari'a ta sauka a kansa, don ta masu hankali ne. Shi yasa ba daidai ba ne mu ce wai shari'a sabanin hankali. A'a, shari'a wuce hankalin take yi. Duk hankalinka da hankalinki, shari'a tana wucewa. Mafhum? Tayyib. Don haka ya fi dace ya ɗauka shari'a wuce hankali ta yi, ba ta saba ba ne. Ita asali ta masu hankali ne ita shari'a da. Don haka fattaqullaha ya ulil albab. Su wane ne ulul albab a ramma?
قد أنزلنا إليكم ذكرا.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
To ga siffofinsu.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
To waɗannan su ne siffofin ulul albab a cikin suratun Ra'adi. Mu fara tun daga aya ta 11, 12, 13, 14, 15, 16. Akalla waɗannan su ne asalin siffofin nasu. Allah ta'ala ya bayyana cewa afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama innama yatadhakkar ulul albab. Masu wa'astuwa su ne masu cikakken hankali, ulul albab. Sai ce alladhina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq. Masu cika alkawarin Allah, ba sa warware alkawari. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, suna sadar da abin da Allah ya ce su sadar na zumunci. Wa yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron Allah da ilimi. Wa yakhafuna wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna Su alhisab, suna tsoron mummunan sakamako.
سوء الحساب.
Walladhina sabaru butiga a wajhi rabbihim, suna haƙuri wajen neman yardar Allah.
وأقاموا الصلاة.
Sannan suna tsaye da sallah, suna ciyarwa daga abin da muka ba su.
وأنفقوا.
Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗe mai muni da mai kyawu. Ula'ika lahum uqubad dar, masu irin wannan siffa su suke da sakamako mai kyau. Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Ashe aljanna ta masu haƙuri ne. Allah ta'ala ka ƙara mana haƙuri ninkin ba ninki. To waɗannan da Allah ya ce fattaqullaha ya ulil albab, aya ta 11 zuwa ta 16 a Ra'adi sun fassara mana siffofin ulul albab, kuma su wane ne ulul albab ɗin? Wajibi ne ni da ku mu yi ƙoƙarin shiga cikin su. Mafhum? Tayyib. Don haka sai Allah ta'ala ke ce alladhina fattaqullaha ya ulul albab alladhina amanu, ya ku ulul albab masu imani. Imanin nan taukidi ne, saboda a ƙur'anance dukkan ulul albab masu imani ne, amma kawai don Allah ya tabbatar da siffar imanin sai kuma ya kira a wannan wuri ɗin. Qad anzalallahu ilaikum dhikra, Allah ta'ala ya saukar da azzikir, wato ƙur'ani, zuwa gare ku. Ƙur'ani da Allah ya saukar ba ya saukar da ƙur'ani mu karanta shi yadda muke karanta jarida ba ne ba. Mu karanta ƙur'ani, mu haddace shi, mu san ma'anarsa, mu yi aiki da karantarwarsa, mu kuma ɗora zuriyarmu akan aiki da ƙur'ani. Shi ne hikimar saukar da ƙur'ani, ba wai kawai mu karanta yadda muke karanta jaridu ba ne, ko yadda kuke karanta littafi na labaran ƙauna ko soyayya, ba haka ba ne. Ko irin da ake karanta irin Magana Jari, su Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, Ai ta jin abun Iliya ɗin mai ƙarfi har a riƙa jin tsoro, kai ya shiga waje kaza wai baya jin tsoro. Ba haka Qur'ani yake ba. Qur'ani littafin aiki ne. Shi Allah yake nufi da azzikir a nan, kuma Allah yakan kira Qur'ani da azzikir. Akwai misali?
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lalle mu muka saukar da Qur'ani littafin ambato, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne masu kiyaye shi. Allah ne yake kare Qur'ani, kuma daga cikin hanyar kariya shine arammomi da suka haddace Qur'ani. Wannan cikin Suratul Hijr ko? Aya ta 9. Don haka Allah ya alkawarin zai kare littafinsa. Don haka kadi anzalallahu ilaikum dhikra shine Qur'ani. Na'am.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
Rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinat, manzon da ke karanta muku ayoyin Allah waɗanda suke bayyanannu masu bayyanar da gaskiya, li yukhrijal ladina amanu, dan ya cire waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, min zulumat, daga duhu kala-kala na bata, ila nur, zuwa ga haske ƙwaya ɗaya na shari'a na imani. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, yudkhilhu, zai shigar da shi jannatin, aljanna, tajri, wanda ke gudana ƙarƙashin wannan aljanna kala-kala din, tajri, mai gudana, min tahtiha, karkashinta, al'anharu, korama, khalidina fiha abada, za su dawwama a ciki har abada. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, kuma lalle Allah ya kyautata arziki zuwa ga mutum idan ya shiga aljanna. Wallahi arziki iyaka shine shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Ya Allah, Allah ka ba mu aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljannata alfirdaus. Allah ka ba mu aljanna ta firdausi. Ka haɗa fuskokinmu a cikin aljanna da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ka ba mu aljanna. Rasulan, manzo. Wasu malamai suka ce wannan badil ne. A fahimtar su, wanda suka ce badil ne, fasara uku. Fasarar farko suka ce kadi anzalallahu ilaikum dhikra, zikira din badal ɗinsa shine rasulan. Sai suka ce azzikir din Qur'ani, to shine manzon. Na biyu suka ce a'a, azzikira ɗin nan mai wa'azi yake nufi. Wane ne mai wa'azi? Shine manzon Allah, rasulan. Na uku suka ce azzikira Qur'ani, badal ɗinsa shine rasulan, manzon Allah. Saboda me? Saboda ba a san Qur'anin ba sai ta hanyar manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam. Haka ana iya yin badali da abun da zai shiga gurbin wani ya wakilce shi. So da yanzu haka an kira manzon Allah ne a matsayin gurbin Qur'ani, don ta hannunsa aka san Qur'ani, aka koyi Qur'ani, aka san ma'anan Qur'ani, kuma ya tarbiyyanta da sahabbai akan aikin Qur'ani. Shi yasa ya zama a matsayin badal na azzikir. Mafhum? Tayyib. Don haka rasulan, manzon Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin, yana karanta wa sahabbai a lokacin da yake raye waɗannan ayoyi na Ƙur'ani waɗanda suke masu bayyanannun hujja. Ya karantar da su tilawan Ƙur'ani, ya koya musu ƙa'idodin karanta Ƙur'ani, ya fassara musu Ƙur'ani, kuma ya cire musu hukunce-hukuncen da ke cikin Ƙur'ani. Shine yatlu ɗin nan, yatlu alaikum, don tilawa uku ne. Akwai tilawa na lafazi, akwai tilawa na tafsiri, akwai tilawa na hukunce-hukunce. Wato ya karanta musu lafazin Ƙur'ani yadda aran ma ke ja haka misali, ya karanta sun ji. Na biyu ya fassara musu. Na uku ya cire musu hukunce-hukuncen da ke cikin Ƙur'ani. Don wani lokaci fassarawa daban, cire hukunci daban. To shi yasa bayan ya fassara Kuma sai cire musu hukunce-hukuncen da ke cikin Ƙur'ani. Mafhum? Tayyib. Yayi wannan ne li yukhrijal ladina amanu wa amilus salihati, don ya fitar da waɗanda suka yi imani da ayyuka na ƙwarai, minaz zulumat, daga cikin duhu kala-kala na ɓata, ilan nur, zuwa ga hasken shiriya, shine haske na addinin Musulunci. Ita ɓata kala-kala ne, shiriya ce ƙwaya ɗaya, amma ɓata ba ɗaya ba ce. Yanzu a cikin ɓata ga abin da ya bayyana na irreligion, waɗanda suke kiran kansu atheist, ba su ma yadda akwai Allah ba. Suka ma yadda akwai Allah, ɓata lokaci suke. Su a wurinsu da mu Musulmai da Kiristoci da Yahudawa, a fahimta su duka ɓata lokaci muke yi. Su duk ma wanda ya riƙe addini gani suke shi ɓatacce ne. Wai su kalli saman nan duka, su kalli ƙasan nan, su kalli halittan kansu, suka ce wai babu wanda ya wannan, duka ƙarya ne, babu wani Allah da ya halitta. Kai, akwai renin wayo a wannan aƙida. Wai mutum ya duba duk halittun nan, wai ya ce wai su suka yi kansu? Kuma shi ya sayi fili, har yanzu ya gagara ginawa, kuma filin ya ƙi gina kansa har a yanzu. Kuma cefane sai ya ji ya yi ya kawo gidansa, ya ƙi barin gidan ya yi cefane da kansa ya ciyar da gidan. Amma saboda tsabar renin wayo, sama ta yi kanta, ƙasa ta yi kanta, rana ta yi kanta, wata ta yi kanta, kuma suna juya kansu yadda suke so, ruwan sama ma shi ya kansa. Allah waɗanna kai lalace. Duk waɗannan wasu suka yi kansu, amma kuma cefanen gidansa baya kansa. Mafi sauƙi banɗakinsa ba zai iya wanke kansa ba, sai an je an wanke shi. Amma saboda renin wayo, abinda duk Allah sai aka ce ba shi ya yi ba. Ƙasashe da dama yanzu wannan aƙida na watsuwa, kamar China, India, South Korea, Vietnam, Sweden, Norway, Denmark. Abin takaici, har ɓangaren Afirka ta fara shigowa. Abin takaici, har kaɗan daga ƙasashen Laraba kamar Tunisia, matasa sun fara shiga irin wannan, suna kora samuwar Allah gaba ɗaya. Gaba ɗaya suna kora samuwar Allah. Wani zai daɗe a cikin abin, amma yana tsoron ya faɗa, saboda ya san a cikin society mu ba dama ka faɗi wannan ka zauna lafiya. Wani ma ai yanzu in mutum ya zo ya ce babu Allah ma gaba ɗaya a garuruwan ma, sai a kai shi asibiti, ya zo mahaukaci. Saboda hankalinka ma ya gaya maka wannan, fitira ta halitta ta tabbatar akwai Allah. Halitta cikakke, hankali cikakke ya san akwai Allah. Don haka wanda ya imani da Allah wa ya amal salihan, ya ayyuka na ƙwarai, yudkhilhu, zai shigar da shi jannatin, aljanna, tajri, da ke gudana, min tahtiha, ƙarƙashin ta, al'anharu, ƙorama, khalidina fiha abada, zai dawwama a cikin wannan aljanna. A nan ba a kira wace aljanna ba, amma Qur'ani ya bayyana mai imani da aiki na ƙwarai aljannan Firdausu Allah yake ba su.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Innal ladhina amanu wa amilus
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Wurare biyu a ma ya kawo mana. Na farko Suratul Mu'minuna, daga aya ta farko zuwa ta aya ta 11. Ta kan aya ta 11 su ne alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, ita ce aya ta 11. Sai kuma Suratul Kahfi, muka ɗauka tun daga aya ta 110, 107 zuwa 108. Allah ta'ala yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Lalle ne waɗanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, aljannan firdausu za su shiga cikinta, za su dawwama a cikinta, kuma ba sa neman canji. Wato duk abin da aka baka aka ce baka neman canji, wallahi kyansa ya kai kyau. Saboda ɗan adam akwai yayi. Duk abin da ka riƙe ka yi yayinsa shekara 10, 20, sai ka ji sha'awan kana so ka canja. In mota ne haka ne, in gida ne kina so ki canja, in kaya ne ana so. Amma ita aljanna, in mutum zai shekara miliyan a ciki, duran da aka ce kana son canji, zai ce ba na son canji, ya isa, a ba na so. Wato ba ta zama boring.
Ba a irin ta gundurin mutum, aljanna ba ta gundura, kullun sabuwa ce mutum zai riƙa ji, kuma daɗin ta ƙaruwa yake yi. Daɗin yau ya fi na jiya, na gobe ya fi na yau ɗin. Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Qad anzalallahu lahu rizqa, lalle Allah ya saukar da arziki gare shi. Duk wanda ya shiga aljanna tabbas ya samu arziki. Allah ka ba mu arzikin aljanna. Na'am.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ard. Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Shine wa min al-ardi, da ƙasa, mithluhunna, wa min al-ardi mithlahunna kenan. Wato da ƙasa kwatankwacin wannan. Ya tanazzalu al-amru bainahunna, yana saukar da al'amuransa tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Lita'lamu, don ku sani, annallaha, lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai mai iko ne. Wa annallaha, lalle Allah, qad haqiqa ahata, ya kewaye, bi kulli shay'in, da komai da komai, ilma, da iliminsa. Komai da komai Allah ta'ala ya kewaye shi da iliminsa. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin. Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai. Anan an yi taqdimil fa'il ne, don a ka'ida da ce zama khalaqallahu sab'a samawatin ne wa min al-ardi mithlahunna, amma sai aka yi taqdimin fa'ili, saboda taqdimin fa'ili kuma yufidul hasr. Allah da ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai bai nemi taimakon kowa ba, kuma raw materials ɗin ba na kowa ya ɗebo ba. Wallahi ba yanzu wannan ba an sarrafa an yi yadi ba ne, amma shi raw materials ɗin da aka yi, mutum ɗin shi ya yi? Idan wannan da auduga aka yi, waye auduga?
Allah.
Allah. To bambancin kenan. Shi ɗan adam bai isa ya yi wani abu ba sai ya ɗauki na Allah. In ya ɗauka sai ya sarrafa na Allah daga wani hali zuwa wani hali. Amma shi kuma Allah, hatta raw materials da dukkan ingredients da ake buƙata don a yi abu, Allah bai ɗauko na kowa ba, shi ya yi wannan ɗin ba. Shi yasa da haka hasar a nan wurin, a halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai babu ingredients da raw materials na kowa, kuma bai nemi taimakon kowa a ciki ba. Mafhum? Don haka wa min al-ardi, ƙasa ma, mithlahunna, kwatankwacin haka ne. Wannan ita ce aya ƙwaya ɗaya a Ƙur'ani da ta bayyana adadin ƙasa ma bakwai ne. A cikin hadisai akwai da dama da suka zo ingantattu, amma a cikin Ƙur'ani wannan ke bayyana ƙasa bakwai ne. Yadda muke ga sama bakwai, haka ƙasa bakwai take. So ƙasa bakwai ɗin, a maganar Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa da, ruwa ne yake raba su. Kowace ɗaya in ta ƙare, akwai ruwa da ake samu, sai ta biyunta, sai ta uku. Wannan yasa muke iya ga ruwa samunsa a ƙasa yana da sauƙi. Wani wuri a rasa ruwa, in an yi tono mita 15, in an yi 35 sai a samu. Wani sai an yi 50, wani ma sai an yi 150, wani ma sai an yi sama da 200 ana tono na mita sai a samu ruwa. Shi yasa don ƙasa ruwa ne yake raba ƙasa, don haka ruwa yana bubbugowa daga cikin ƙasa. Ya tanazzalul amru bainahunna, Allah yana saukar da al'amura tsakaninsu. Duk abin da ke faruwa tsakanin sammai da ƙasai, na rana ne, na wata ne, na ruwan sama ne, na iska ne, Allah ne yake saukarwa. Kuma a cikin dukkan wuraren akwai halittu. Sai a yi tono a ƙasa, sai an yi nisa ana yi, ana tona rijiya, sai a samu wata halittar Allah a can da ranta a ciki tana zaune, kuma Allah yake ba ta abinci. Da sai a fito da irin jargwadan nan haka, irin mai sunansa farin nan ko, sai a same shi a ƙasa. Don haka ku sani cewa Allah akan komai da komai mai iko ne, kuma ilimin Allah ya kewaye komai da komai. Allah ta'ala ka sa wannan sura ta at-talaq ta zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka yi rahama ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Allah ka sa ba mu yi asaran wannan wata mai albarka ba.
Allah ka sa ba mu yi asarar waɗannan kwanaki masu albarka ba. Allah ta'ala ka amsa mana ibadunmu da ayyukanmu ga baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, wanda suke cikin kuncin rayuwa, Allah ka sauwaka musu. Marasa lafiya, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Wanda suke cikin tashin hankali, Allah ka amintar da su. Wuraren da ake rikici, Allah ka zauna da mu lafiya. Wuraren da ake da kunci, Allah ta'ala ka buɗa mana. Tarbiyyar 'ya'yanmu, Allah ka tallafa mana a kanta. Allah ta'ala ka amsa mana addu'o'inmu. Bukatunmu, Allah mun iso da su zuwa gare ka, Allah ta'ala ka biya mana. Sharri, Allah ta'ala ka kare mu. Ya Allah ta'ala ka amsa mana dukkan ayyukanmu. Allah ka amsa mana ibadunmu. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء هذا الشهر المبارك. اللهم وفقنا بقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم تقبل عباداتنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل ركوعنا. اللهم تقبل سجودنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل إنفاقنا وسائر عباداتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Yara ƙanana, Allah ka tarbiyyantar da su akan addininka. Allah ta'ala ka koya musu jarunta. Allah ta'ala ka ba su kunya. Allah ka ba su dukkan kyawawan ɗabi'u. ‘Ya'ya mata, Allah ta'ala ka taimaka mana akan tarbiyyansu. Allah ta'ala ka kare mutuncinsu, ka kare rayuwarsu. Allah ta'ala ka haɗa su da abokanan zama na ƙwarai. ‘Ya'ya maza, Allah ka musu albarka. Allah ta'ala ka ba su juriya. Allah ka musu baiwa da kyawawan ɗabi'u. Allah ka haɗa su da abokanan zama na ƙwarai. Ya Allah ta'ala ka ƙara mana haƙurin zaman da juna a rayuwar duniya. Allah ta'ala ka karɓi dukkan ayyukan da muke gabatarwa. Ya Allah ta'ala ka karɓi dukkan ibadunmu. Waɗanda suke cikin halin kunci kamar a Gaza, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai musu ɗauki. Allah ta'ala ya taimake su. Dukkan masu zalunci a duniya, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya mai da bala'i da fitina ta ƙare a kansu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Kowa ya kafaratul majlis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. To a gaida gida, Allah ya muku albarka duka.